Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu Masu Abin Daɗi. Please kar a manta da subscribe, like, mun gode. Masu Abin Daɗi, kashi na uku. Haka aka aji Rahani, kana aka wuce da Lantana zuwa gidan alhajinta. Rahani kuwa tana shiga tarar da alhajin kwance akan doguwar kujera, daga shi sai gajeren wando, bananarsa kuwa a miƙe take, ba abin da take buƙata idan ba ta ji hannun mace na shashafa ta ba, ko ta ji ta a cikin ƙoramar gidan daɗi ana buga sha'ani. Ai kuwa zuge hijabinta ta yi tun daga nan, ta yarfar da shi gefe, kana ta ƙarasa zuwa inda alhajin yake. Ta shafo sa ta ce, "Alhaji na, wai dogon tunanin me kake yi ne? Gani fa na ƙaraso." Ɗago jajayen idanunsa yayi da suka rine akan jaraba, ya ce, "Allah sarki, ni wallahi kin ganni nan na antaya a wata duniya, saboda ba abin da nake buƙata idan ba in ji ni na kasance a tare da ke ba. Ke bar ni da tunaninki da kewarki, wallahi ke kaɗai nake buƙata. Na yi yawon bariki da mata kala-kala, amma ban taɓa jin mace mai daɗinki da ɗanɗanonki ba da maiƙonki ba har yanzu. Gaskiya ke ɗin ta musamman ce, yau dai na yi babban kamu." Murmushi ta ce, "Alhaji, ba dai daɗi ba ko kai ɗin nan da ka ganka, saboda kai ɗin na musamman ne, abun ba a cewa komai. Ka iya sha'anin nan na duniya yadda ya kamata, gaskiya dai dole a jinjina ma." Murmushi yayi ya ce, "Yo ai daɗinki ne ya kai haka." Bata ƙara magana ba, ta antaya zarma lulunsa a cikin baki, ta fara yi masa wani shan lollipop, tana wani jujjuya kanta. Ai kuwa tuni ya fara ihu yana gantsarewa yana, "Wayyo Allah na, zaki kashe ni, wayyo daɗi, na shiga uku, wai Allah na, daɗi yayi min yawa wallahi, zan mutu." Haka yake faɗa yana ƙara buga mata watsu a baki. Ita kuwa ta bada himma, sai zuƙarta kawai take yi tana hura mai iska a hudiyar abar tasa. Ai kuwa tuni ya soma gantsarewa yana wani lumshe idanu yana zillo kamar wanda za a zarewa ransa. Ai tuni ya cika mata bakinta da ruwan madara. Ai kuwa ta haɗe su ta lashe su ta tas, kana ta ci gaba da sarrafa ta, don har a lokacin miƙe take ƙyam, ko alamar za ta kwanta ba ta yi ba, duk da ta yi aman ruwa. A ranta ta ce, "Lallai alhajin nan ba ƙaramin jarababbe ba ne, wannan zubar da ruwa haka abun ba a cewa komai wallahi." Cikin zuciyarta take faɗa. Ai kuwa bai san lokacin da ya cafko ta ba, ya zura na shanunta a baki ya dinga mata wani tsotsa yana jan su kamar zai tsinka mata su. Sai da ya sha ta yi romancing ɗinta yadda ya kamata, kana ya wangale gidan daɗinta. Shi ma nan dai ba a bar shi a baya ba, sai da aka buga sha'ani na cin uwar sabada kafin fa aka yi abin da duk ya kamata. Ya ɗauko zungureriyarsa ya antaya mata. Nan fa aka soma kashe arna, abin ba kama hannun yaro. Ana larabtar da wasu, ana musuluntar da wasu, haka dai abin ya kasance. Ɓangaren Lantana kuwa, ko da ta je gidan bata tarar da alhajinta a falo ba, a bedroom ɗinsa ta tarar da shi lanƙwame cikin bargo. Janye bargon ta yi, ai kuwa ta gan shi zigidiririnsa, ba komai a tattare da jikinsa. Wani murmushi ta yi ta lashe baki kamar tsohuwar mayya, tana zubar da hijabin ta gefe ɗaya. Ai kuwa ya wani cakumo ta, nan fa suka ringa murƙusesheniya da juna, sai romancing ɗin junansu kawai suke yi, kafin ya kama na shanunta ya dinga musu wani irin zuƙa yana sha yana wani jujjuya kansa kamar zai tsinka mata suma. Sai da ya gama rikitar da ita ya kai hannunsa gidan daɗinta, ai kuwa ya ji shi maƙil da ruwa sai ɗiga kawai yake yi, ba abin da yake buƙata face guga a yasashe masa ruwan. Ai kuwa ko tsayawa dogon romancing ɗinsa bai bari ta yi ba, ya gwale ta ya dinga zurƙuƙa mata abar ba a cewa komai. Sai ihu kawai take masa tana maƙalƙale sa tana, "Wai Allah Alhaji kana da daɗi, na shiga uku na, daɗi zai kashe ni, Alhaji gwanin daɗi." Haka take masa ihu saboda ta kasa jurewa yadda yake reading ɗinta, abin ba a cewa komai, daɗi iya daɗi yana ratsa mata ƙwaƙwalwar kanta. Sun jima suna kashe arna yadda ya kamata kafin ya zubar da ruwa suka baje gefe suna mayar da lumfashi. Ranar dai da Rahani da Lantana sun sha gurza gurin alhazawansu, an ci uwar sabada, an daddarje su. Duri kam ya yi kuka da idanunsa don ba ƙaramin darza ya sha ba. Ba su baro gidajen alhazawan nasu ba sai misalin ƙarfe 9:30 na dare.
Alhaji da kansa ya ɗauko Rahana suka biya gurin sayayya, ya siya mata gasassun kaji da madara. Kana suka biya wani shopping mall, ya yi mata sayayya ba ta wasa ba, dogayen riguna masu kyau da tsada, turaruka, takalma, jakunkuna na mata. Sayayya dai ya yi mata, ya haɗa mata wani ɗan ƙaramin lefe. Kana ya ce ina zai sauke ki? Ta sanar da shi bakin layin da zai kawo ta. Ai kuwa ya dire ta a nan. Sun jima wurin tana jiran Lantana, ai kuwa ita ma sai ga ta. Alhajinta ya faso mata uwar sabara, an kawo mata abin duniya yadda take so. Suna nan tsaye gurin suna tunanin wanda za su samu ya kwasar musu kaya ya kai musu cikin gida. Amma shiru. Rahane ta ce ke ga mu ƙinƙimi kayan nan kawai mu yi ta tafiya. Ke ga layin fa shiru yau kamar ba mutane. Lantana ta ce ke manta yau ana buga bal, ai gaba ɗaya ba za ki ga shegu ba. 'Ya'yan banza. Ke san ball ake bugawa. Saboda haka yanzu abin da ya kamata kawai mu tafi kawai. Ta ce haba, ya za a yi mu kwashi waɗannan kayan? Sai dai zan jira ki ke ki fara kaiwa ki dawo, sannan ni in kwashi nawa ki kama min ragowar mu je mu an tayar da su gida. Ta ce to shikenan ba matsala, ai yadda kika ce haka za a yi. Kana Lantana ta fara kwasar nata ta yi gida ta ajiye su. Ita kuwa Rahane tana nan tsaye. Ai kuwa sai ga wani ɗan maƙotansu, wani yaro mai suna Hamisu, shi ya kama mata ta ɗauki kayan. Ba su zame ko ina ba sai gida. Tana shiga sai ga Lantana ta ce a'a har zan fita mu ɗauko kayan. Ta ce wallahi bari Hamisu na samu ya ɗauko min su ba. Ita kuwa Hafsi da annan cikin ɗaki jin kwaramniyar su sun dawo, ta yi wuf ta fito tsabar sa ido. Ta ce a'a kun ga na alhazawa masu capacity har an dawo ne? Suka ce eh wallahi kin gan mu sai yanzu fa halara ta yi girgiza. Ta ce ai kuwa dai na ga alama. Wa'innan sinƙi-sinƙin ledoji haka, ai kuwa dai dole a ce halara ta yi girgiza. An wanke alhazawan nan ta tatas. Rahane ta ce sosai kuwa, ai abin ba a cewa komai, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda haka gobe ki shirya irin daga zuzar da za ki yi mana mu kwasa kafin mu fita. Ta ce ai ba damuwa, yanzu ma ba don ban iya kunnin itace ba, ai da an haɗa muku wani dahuwar nama kun ci sa kun kwanta. Ko da garin Allah zai waye wallahi ya bi jikinku, yadda kuke so haka Alhaji zai kasance. Rahane ta ce kan uba, ai to bara a siyo miki gawayi, za ki iya kunna shi? Ta ce me zai hana in kunna gawayi kuwa? Ai itace ne kawai ba zan iya kunnawa ba, saboda kun san yanzu ba wani busasshen itace ake samu ba, amma gawayi ai da an kunna sa shikenan. Kallon Hamisu Rahane ta yi, ta ba sa 1000, ta ce je ka siyo min gawayi na 500 ka ɗau 500. Ya ce in ɗau 500? Ta ce eh mana, ko ba ka so? Ya ce a'a wallahi Anty Rahane na gode, dama fa yunwa nake ji da kika gani gidan su abokina zan je in ga idan bai ci abinci ba ma ci a tare. Ta ce ayya to ga yana har 500 ka samu, sai ka je gun mai shayi a buge ma indomi da ƙwai ka sha daɗinka. Ya ce wallahi kuwa Anty Rahane ai ke kyauta min. Yana gama faɗar haka ya fita. Kana ta kalli Hafsi ta ce to ai ba nama, ko ke za ki fita ki siyo? Ta ce a'a kin san 'yar maƙociyar can tamu ta baya za a yi wa aure, an kawo min naman da zan dafa mata gobe da yamma za a zo a karɓe shi. Kun ga sai ku bayar da kuɗin naman sai in dafe muku nata. Iya so da safe na fita idan mai naman nan na bakin layi ya fito na san gurinsa aka siya, sai in siyo in dafa mata abinta. Ko ya kuka ce? Ta ce a'a hakan gaskiya ma ya yi. To a sa sanwa kawai. Ai kuwa suka shige daga ciki. Kowacensu ta baje hajarta suna fitar da kayayyakinsu. Lantana ta ce kai gaskiya dai mu 'yan sa'a ne, kuma dole mu yaga wa Hafsi wani abu. Don ita fa ta gyara mana gidan daɗin nan da har muka fita muka baza capacity, alhazawa na rikice aka bayar da kuɗaɗe muka same shi. Kin ga ba don haka ba ai wallahi da tuni an tashi. Ta ce sosai kuwa na san da wannan. Ni dai 20,000 zan bata kyauta in haɗa mata da sabulun wanka da turare da sabon hijab guda ɗaya. Sai turmin atamfa guda ɗaya, ke san ba wani sa atamfa nake yi ba. Dama guda biyu ce ya siya min, sai lesussuka da materials.
Tana ta ce, to shikenan, ni ma dai bara na yi mata haka. Ke ga idan muna yi mata haka, ai ita ma za ta ji daɗi, tunda ba rayuwar barikin take yi ba, ta fi gane ma ta yi zaune ta ƙunshe cikin ɗaki kamar wacce aka yi wa mutuwa. Dariya suka saka ce, ke gani take yi fa kamar ba ta da gangar jikin da maza za su bibiya ne. Bata san mazan yanzu sun zama bunsuraye ba. Ba ruwansu da ƙirar jikin mace, haka suke kwasa, muradi kawai a gwale musu gidan daɗi su shiga su baza sha'ani yadda ya kamata su fito, amma ba ruwansu da ƙirar jikin mace. Ta ce, fa haka ne tawan, wallahi na yarda da zancen ki, saboda ke manta wata yarinya da muka taɓa haɗuwa da ita a gidan kashe aho, ke ganta kamar an zana wan, amma sai ke ga wai maza suna bala'i a kanta, wannan ya ce shi zai kwana da ita, wannan ya ce tun jiya ya bayar da kuɗinsa, abu kamar tashin alƙiyama. Ta ce, bari ke dai, dama an ce fa silindiyan ɗin matan nan wai daɗi ne da su, har wani suna ake yi musu wai ƙalle ni ka sha daɗi. Ki ji min wata kutumar bura uba, ƙalle ni ka sha daɗi ya wuce ka samu mace mai nama ka haƙe ta yadda ya kamata. Ai maza na ba mu mamaki wallahi, suna ba mu kunya, su je can su ƙare gurin siraran mata marasa amfani, mu kuwa a bar mu nan saboda muna da manyan kayan ruwa. Ta ce, ke bari, ai Allah ya ruwa tsiya ta wanke, yanzu dai ba mun samu alhazawan da za mu dinga wankewa ba. Ji fa haɗuwa ɗaya tattalin arzikin da muka samu, ke nan fa gaba shegun kaya za mu zama. Ta ce, ai kuwa dai na gani za mu zama cikakkun masu abin daɗi, a ci daɗi a ba mu kuɗi. Ta ce, sosai kuwa, ai dole mu ba da himma da ƙaimi wurin tattali da kulawa da wannan gidan daɗin, a kashe masa kuɗi yadda ya kamata. Ke fa idan mace ba ta gyara, wallahi to bata cika mace ba. Ado da kwalliya shine namu. Dama ke san barikin sansa ɗaya ne muke yi, ba wani gane ma kansa muke yi ba, amma yanzu na gane bakin zaren, na gane karatun, za mu fito mu wataya, mu gantala, mu yi yadda muke so, mu ragargaji arna. Ta ce, sosai kuwa, ba dai yanzu mun samu kayan diresin ba, abin da kawai za mu yi gobe mu fita kafin su Alhaji su kawo mana wawura, mu tafi gidan gyaran jiki, a yi mana su dilka da halawa, a yi mana ƙunshi, a yi mana gyaran kai. Ko ya kika ce? Don su fa ma alhazawan nan wallahi suna son mata masu tsafta, kuma ina ga saboda haka fa suka sissiya mana wannan kayan rana ɗaya, saboda an gan mu akwai tsafta, kawai kayan iskanci ne babu.